To malam, in ka duba yanzu misali da Annabi cewa sallallahu alaihi wasallam, uskuru mahasin mautakum wa kufu an masawihim. In ka duba shi ma da kansa ya faɗi cewar duk da ɗin wasu za su yi murnar rasuwar shi, amma akwai gaɓoɓi na alheri da dama da yake da su wanda bayan wucewarsa yanayi zai zo wanda sai an ce ina ma a ce yana nan don ya ba da gudunmawa irin wadda ya saba, musamman in abu ya taso ma ko musulmai ko kuma yankinmu na arewa gaba ɗaya, wanda kuma ana sauraron sa.
Na'am. Tabbas. Arewa.
To yanzu misali sai ka ga kafin a samar da kuma wani jarumi irinsa tsayayye wanda yake ya sadaukar da rayuwa, sai kuma ba ƙaramin al'amari ba ne.
Ai kamar yadda ya faɗa ɗin, ba wani mutum da ba shi da amfani, ballantana ma ce wannan malami ne. Alal aƙalli ko ba komai. Dr. Abdulaziz yanzu duk wanda ya san shi ya san shi a makarantansa ne.
Na'am.
Me ake a makarantan?
Karantarwa.
Karantarwa ake. Me ake karantarwa? Allah uku ne? Allah ɗari ne? Shan giya? Caca? Me ake koyarwa gurin? Ana koya mutane karatun Qur'ani, yan Islamiyya, ana karatun hadisi, ko dai ba daidai ake karantawa ba, su ake yi.
Gaskiya.
Ba gidan caca ba ne, ba gidan mata ba ne, ba gidan rawa ba ne, ba gidan gala ba ne, ba gidan wannan. Gida ne na koyar da tarbiyya musulunci. A nan dai ya ƙara rayuwarsa, duk wanda ya san shi a nan ya san shi.
Na sai
Yana masallaci, yana karantar da Qur'ani, yana fassarawa, yana koyar da tauhidi. Akwai wani abu da mutane ba sa ganewa. Kullum ana cewa ilimi yayi yawa. Eh, ilimi makarantu sun yi yawa, amma ilimi bai yi yawa ba. Wallahi ba wani ilimi da ya yawa.